Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 29. Nan fa kotu ta ɗauki Allahu Akbar. Masu kabbara suna yi. Alhaji Isa cikin jajayen idanunsa yake kallon yadda 'yan sanda suka kama hannun Basma, suka sanya mata ankwa, ita da Musa Wanzamai. Nasara da Barira da Basira kuka suke iya gaskiyarsu, kuka suke akan tozarcin da ake shirin yi musu. Suna kallon Musa Wanzamai cikin yamutse fuska. Wai wannan ƙazamin shi yake ikirarin shi ne ya haife mu. Duk wanda suka zo domin shari'ar su Isa, kowa tashi ya yi. A harabar kotun Isa Sharifai ya hango Aisha da 'ya'yanta da mahaifiyarsa har da Yasmin. Duk sun zagaye Barista Hadiza, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Ganin sam hankalinsu baya kansa ya sa shi yanke shawarar zuwa wajen nasu. Aisha tana waigowa ta hango Isa tafe inda suke. Cikin hanzari gudu-gudu ta ja hannun 'ya'yanta da abokan arziki suka bar wajen. Yana ƙarasowa kallon Barista Hadiza yake, cikin muryan kuka ya ce, "Hadiza, me kike faɗa musu ne suke murmushi? Kar fa ki kuskura ki raba auren sunna," ya yi furucin cikin ruɗewa. Alhaji Isa Sharifai kenan. Ka ga mijina da ya san daraja ta, Barista Sani, yana jira na zai tuƙa ni ya kai ni gida. Maganar kar na raba aure, ko da na shigo cikin shari'ar ku ban ga aure a haɗe ba, kenan dai hakan na nuni ba ni ce zan raba ba. Ta ƙarashe zancen tare da barinsa galala a tsaye. Isa Sharifai lissafi ya dagule masa, rasa madafa ya yi, hakan ya sa ya nufi wajen amininsa tare da ba shi damar ya yi dirabin da kansa. Suna hanya ganin za su karya hanyar kwanar gidansa, cikin damuwa ya ce, ya sauke shi a hotel, yana buƙatar kaɗaici. Amininsa kuwa cikin bin umarninsa ya kai shi shahararren hotel mai tsada, ɗaki mai ɗan girma da ya tara komai na morewar rayuwa ya kama masa. Ko da isassu ɗakin, faɗawa ya yi a kan gado yana rusa uban kuka mai cin rai. Alhaji Aminu kuwa kallonsa yake cike da tausayawa. Hakanan ya fita ya bar shi domin ba shi dama ya samu kaɗaici. In ya huta ya sake dawowa. Alhaji Isa kamar ɗan maye, hakanan ya kama dukkanin wayoyinsa duk ya kashe su. Ɓangaren su Mami suna isa gida murna fal a ransu. Firdaus cikin murna take faɗin, "Wallahi Mami, mijina ya kama muku babban gida mai girma da ɗakuna, sai wanda kuke so za ku zauna. Kuma ya ce siyan gidan zai yi a hankali zai ta biya har ya zama naku," cewar Firdausi cikin murna. Kaka kuwa sosai ta ji daɗin hakan, addu'a ta soma akan Allah ya saka mishi da alkhairi. Babban tashin hankalinta Umar da ke can a tsare, hakan ya sa cike da damuwa ta ce, "Anya ba Abujan nan za mu tafi ba kuwa? Umar na can a tsare, yaron da bai son hayaniya, yaro mai ƙoƙari. Wallahi Aisha, ana gama zaman ƙarshe na kotu gaskiya mu tafi gaba ɗayan mu Abujan nan," cewar kaka cikin sabuwar damuwa. Mami kuwa dama tana son yin hakan, ta dai yi kawaici ne, tana jira daga bakin manya ta ji me za su faɗa. Cikin damuwa ta ce, "Insha Allah sai mu tafi domin samun mafita a kan Umar," ta ƙarashe zancen cikin ƙasa da murya. Yasmin duk da bata yi magana ba, ta ƙudurta a ranta wallahi da ita za a tafi Abujan nan. Washe gari, wata iriyar iska ce ke kaɗa mai ƙarfin gaske, da dukkan alamu ana dab da sakin ruwa. Amatullah da ke sanye cikin yalo ɗin kayan barcin da mama ta siya mata, cikin hanzari ta taho tsakar gida domin kwashe shanya. Garin gaba ɗaya wani irin duhu ne ya mamaye sararin samaniya, wanda kana gani za ka yi tunanin magariba ce ta karatu. Cikin sauri-sauri ta fara kwashe kayan Mansura, tana kaiwa ciki tana dawowa domin ƙarasa ɗiban wasu.
Hon ɗin da ake yi daga wajen gidan ya sa ta kai dubanta a kan gate ɗin duk da iskar da ke kaɗa ta. Tana kwasar kayan tana kallon baba mai gadi da ke janye ƙofar da iya ƙarfinsa. Cikin hanzari ta yi cikin gida domin dawowa kwashe nata kayan. Daidai fitowarta hakan ya yi daidai da tuno hancin motar Ridwan cikin gidan. Sam ba ma ta san me zuwa ba, daga nesa ta hangi suna gaisawa da mai gadi. Har ta kai hannunta za ta ɗauke doguwar rigarta a can ƙarshen igiyar shanyar, yayi daidai da karatowar Ridwan a daidai inda take. Ji ta kamar yana son take mata ƙafa da mota, cikin hanzari ta matsa tare da maƙalewa a jikin bango. Zuciyarta sai ba da pat pat take da ƙarfi don ta ji tsoro ba ɗan kaɗan ba. Kallon motar take don sam ba ka ganin wanda yake cikin motar saboda baƙin gilashi. Shi kuwa Ridwan ta cikin motar yake kallonta, ganin an fara kecewa da ruwa mai ƙarfin gaske ne ya sa cikin hanzari ta yi wajen igiyar tana kwasan kayan, ruwa na sauka a kanta. Yalwataccen sumar kanta kwantawa suka yi lub-lub sakamakon rashin ɗankwali a kanta. Yadda ruwan ke sauka hakan sam bai hana ta ƙarasa ɗauke ragowar kayanta ba da ke ƙarshen igiyar. Tana ɗan sauri-sauri duk da ƙarfin ruwan kuwa. Cikin razani ta ji an ɗaga ta sama, ƙoƙarin talla ihu take ta ji an rufe mata baki. Kayayyakin nata sai da suka zube a ƙasa.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ganin kanta ta yi a cikin kujerar bayan mota, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take maimaitawa. Ƙoƙarin sakin ihu take duk da ko ta yi ta san babu wanda zai ji domin yadda ake tsula ruwan sama babu ƙaƙƙautawa. In kika min ihu zan harbe kanki da bindiga. Sautin da ya samu damar zarya cikin dodon kunnenta kenan. Kunna fitilar motar da ya yi shine ya ba ta damar kallon shi cikin rawar sanyi da makyarkyata. Zazzare idanu ta yi, ganin Rid take gani zaune ya hakince a motar. Ai ban san baki da wayo ba sai yau. Kin tsaya ruwan sama yana ta dukanki saboda rashin sanin ciwon kai ko? Girgiza kai ta yi, idanunta na kallon ƙasa. Kallonta yake yi kallo mai cike da sanyin magana da ita, kana ya ƙara binta da sabuwar magana. Kin san matsayina a wajenki? Eh, na sani, shine amsar da ta bashi saman labbanta. Jim kamar numfashinsu na gaurewa da juna ya sa ta fara ƙoƙarin matsawa daga kusancin da ke tsakaninsu babu tazara. Ba na amsa, sannan ki zauna a yadda kike, kada ki kuskura ki ce za ki matsa. Kai ne wanda ya sace ni, shi ne matsayinka, ta yi furucin cikin kaɗawar harshe. Zazzare idanu ya yi yana cizon labbansa, kana a hanzarce ce, kenan ni ɓarawo ne kamar yadda ubangidan naki yake? Cikin zazzare idanu ta girgiza kai alamun a'a, shi ma Haruna sato ne ya yi, ba tare da Fafina ya sani ba. Ka taimaka min ka haɗa ni da mahaifina, ta yi furucin cikin ƙasa da murya. Kenan dukkanmu ɓarayi ne, ya sato ki ni ma na sace ki ko? Amma ni kam kin san sata ta ta fi tasa, dan ba zan bari ki ga Fafi ba har sai kin min abin da nake so. Na san mahaifinki har mahaifiyarki, ya ƙara zancen cikin rawar murya. Zazzare idanu Amatullah ta soma, ɗan jim ta yi alamun tunani, kana ta ɗago kai tana kallonsa. Shi ma ita yake kallo, kwarjinin da ya mata ya sa ta hanzar ta sauke idanunta ƙasa. Gab, gab da ƙarfin tsiya ta ji gaban tana dukan uku uku sakamakon sake riƙe hannunta da ya yi a cikin nasa. Laushin hannunsa ba ƙaramin rikita ta yayi ba, yadda suke sauke numfashi kusan tare ya sa ta yi saurin sauke idanunta tana kallon ƙafafunsa a ƙasa. Kana nufin za ka nuna min Fafi in har na amince da buƙatarka? Wallahi gaya min koma menene zan yi. Ni ban da mahaifiya, Fafi ya ce min ta rasu, ta ƙarashe zancen murya na rawa. Ƙara matse hannayenta da yake yi ne ya sanya ta soma jingina bayanta a kujerar motar. Kamar daga sama ta ji ya ƙara matse hannayenta da ƙarfi, wanda ya sa ta ɗan yin ƙara. Zazzare idanu ta soma domin ta ji zafin matsar. Don Allah ka sake min hannuna.
Wallahi akwai zafi, ta yi furucin cikin muryan kuka. Daman sharaɗin da zan gindaya miki shine, za a yi taron bikin nan nan da 'yan kwanaki kaɗan, a ranar Juma'a insha Allah. Ki nuna farin ciki sosai akan auren, ta yarda in aka ɗauki bidiyo duniya za su ɗauka auren soyayya ne. Hakan da za ki yi zai taimaka min, ke ma zai taimaka miki wajen cikar burinki. Sannan duk rintsi cikin gidanmu da zan kai ki, kada ki kuskura a gane wani abu akan alaƙarmu. Ko da wasa kada ki bari ƙannena su san yadda aka yi na aure ki, haka ma mahaifiyata. In kika yi ƙoƙari cikin abin da na sanya ki, zan sallame ki cikin gaggawa. Yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ya ƙarashe zancen yana mai kallon Mansura da ta fito harabar gidan. Sanye cikin yalayen kayan barcinta iri ɗaya da na Amatullah. Duba-duban da take yi ne ya tabbatar masa da ta biyo bayan Amatullah ne. Sauke ajiyar zuciya ya yi yana mai dawo da kallonsa akan Amatullah da ke zazzare idanu. Ganin Mansura ya yi ta tsira motar idanu. Ba ta ganin wanda yake cikin motar, don haka yanzu zan buɗe ki fita. Ina ƙara gargaɗinki, kada ki yi wasa da abin nan, don haka fita kafin ta ƙaraso nan, don na ga alamun hankalinta ya dawo nan. Yana gama faɗin hakan ya buɗe murfin motar. Sanyin da ya kaɗa har cikin motar ne ya baiwa Amatullah damar ɗagowa tana kallon Mansura da ke kallon ta inda za a fito. Fargaba da tsoro ne ya cika ta ganin yadda Mansura ta yi curko-curko tana mai ƙara leƙo kanta domin ganin wanda zai fito. A hankali ta sanya ƙafafunta ƙasa cikin tsoro ta ƙarasa fita daga motar. Shi kuwa yana ganin fitarta, shi ma fitowa ya yi yana kallon yadda Mansura ke zazzare idanu. Ɗauke kallonsa a kanta ya yi don ya tsani kallon ƙurilla. Hakanan ya ƙara buɗe murfin motar ya shige ba tare da ya furta kalma ɗaya ba.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bai ɓata lokaci ba ya fice daga gidan. Ita kuwa Mansura wani hawayen baƙin ciki ne ke kwaranya daga idanunta. Wai ita Ridwan zai wa wulaƙanci? Ya ganta yi kamar ma bai san da ita a wajen ba. Dawo da kallonta akan Amatullah ta yi da ke ɗauke kayayyakin da suka zube a ƙasa. Ganin Amatullah ta ɗauko kayan tana son wuce ta, ya sa ta cikin tsawa ta ce, "Dakata, ke me kike yi a motar Yaya Rid? Da dukkan alamu kin daɗe a cikin motar." Ta ƙara zancen tana hura hanci. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Amatullah ke maimaitawa a ƙasan zuciyarta. Kasa magana ta yi tana mai dukar da kanta ƙasa. "Magana nake miki kin yi shiru, kin san ba na son munafunci, ai sai ki ce min ke ma 'yar hannu ce, daman kin saba bin maza ne." "A'a, ko alama," cewar Amatullah. "To uban me yake karanta miki a cikin mota daga ke sai shi, ko kwa ke matarsa ce ko kuma kuyangarsa?" A razane Amatullah ta ɗago kai tana kallon wutar fitinar da ke cin Mansura. Sosai ta ji tsoro ya shige ta akan wannan tambayoyi masu kaifi da take jero mata. Ganin ba ta da amsa ne ya sa ta bin gefen Mansura za ta shige ciki. "Don iyayenki ina magana za ki shige ciki? Daman ke karuwar gida ce?" Cikin gigita Amatullah take juya kalaman. "Don ubana, in dai akwai abin da Amatullah ta tsana shine ka zagi uban tafafi." Dawowa ta yi da baya da baya, tana jijjiga kamar ɗiyar sarauta, tana wata irin tafiya kamar 'yar gidan sarakai mai cike da izza da takama, wanda in wani ya kalle ta ba zai yi zaton ɓacin rai ne ya sanya ta komawa cikin wannan yanayin ba. "In ana wasa a daina sako iyaye, zan raga miki saboda mama da Abba da kuma yaya Mansur. Banda haka, wallahi da sai na rama abin da kika min." Ta ƙara zancen tare da shigewa cikin gidan a guje cikin sauri-sauri. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata, tunda take ba a taɓa ci mata mutunci irin wannan da Mansura ta yi mata ba. Mansura riƙe da ƙugunta ga lalatse take mamakin sauyin Amatullah. Har ta fara zargin anya yarinyar nan bata san namiji ba kuwa. Jibiyar da ta fito daga motar, shi ma borin kunya ya hana shi shiga cikin gidan, wato har tana da bakin da za ta bani amsa.
Yunƙurin bin sahunta take domin ci mata mutunci da mata gargaɗi akan Ridwan. Ko da ta isa cikin gidan, babu kowa a falon. Hakanan ta zarce ɗakin Amatullah, ta hango ta kwance saman katifa ta kifa kanta a kan fulo. Jin shekar kukanta ya tabbatar mata da kuka take. Bata ƙarasa ba, ta juya domin yadda zuciyarta ke suya tana iya zane Amatullah. Bayan ruwa ya tsagaita misalin ƙarfe 3 na rana, Ƙarfin Iko zaune tsakiyar falonsa. Safa da Marwa yake yana tafiya cikin tafiyar gogaggen ɗan daba, yana busa sigari, hayaƙin duk ya turnuƙe daidai inda yake tsaye. Zuciyarsa ta farfasa take. Sauke idanunsa ƙasa ya yi yana kallon Hasina da ke miƙa masa takardar jaridar Matashiya. "Don Allah Haruna, duba jaridar nan ka gani. Kamar fa hoton Amatullah nake gani, kuma wai aure za ta ɗaura da DSP Ridwan Mai Nasara. Hakan na nuni da ka rasa ta kenan, kuma zai yi amfani da wannan damar ne wajen ƙuntata maka, ko kuma duk yadda aka yayi bincike a kanka, ya san yadda kake ji akan Amatullah," cewar Hasina murya na rawa. Cak tunanin Ƙarfin Iko ya tsaya, cikin razani yake juya kalamanta, kana cikin hanzari ya fizge jaridar daga hannunta, dan gani yake tsayawa ta bashi ɓata lokaci ne. Cikin mummunan tashin hankali yake kallon hoton bangon jaridar mai ɗauke da hoton Amatullah da Ridwan. Ganin da ya yi an sanya gayyatar ɗaurin aure ne, ya ji wani irin tashin hankali mara misaltuwa ya ziyarci zuciyar shi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.